بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu ci gaba da karatunmu na fannin alkawa'id al-fiqhiyya wanda muka yi karatu zama da yawa bayan baya, yau kuma za mu samu daman ci gaba insha Allah. Tsayawan da muka yi, mun tsaya karatu na baya akan inda muka yi bayani akan littattafan, wato masadir ko littattafai ɗin na alkawa'id al-fiqhiyya wajen malaman Hanafiya da kuma na wajen malaman Shafi'iyya da wajen Malikiya, malaman Malikiya. Yau za mu yi magana akan na malaman Shafi'iyya da na malaman Hanabila. Kamar yadda muka sani, amfanin bayani na wa'annan littattafan shine domin mu san akwai su, sannan mu san manhajinsu, sannan kuma sanda kake son ka yi bincike a cikin wani mazhaba, ka san a cikin qawaid fiqhiyya na wata mazhaba, ka san ta inda zaka je ka nemi wannan bayanin. Kuma sannan in ka ɗauki littafin, ka san kana da keys na yadda zaka fahimci inda littafin ya dosa. So a littafin malaman Shafi'iyya, littafi na farko farko shine littafin Qawaidul Ahkam. Alhamdulillah, Qawaidul Ahkam fi Masalih al-Anam. Qawaidul Ahkam littafi ne da Al-Izzu, Izzuddin Ibn Abdussalam ya rubuta shi. Izzuddin wannan dai an san shi, shahararren malamin nan wanda ya shahara da Sultanul Ulama, wanda almajirinsa, babban almajirinsa ya sanya masa suna, ya sanya masa laƙabi da Sultanul Ulama. Almajirin nasa shine Ibn Daqiq al-Eid. Izzuddin ibn Abdussalam ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Shafi'iyya ne, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi fice a cikin addinin Musulunci, cikin sanin fiqhu, sanin usulul fiqhi, sanin lughal arabiyya, sanin tafsiri da sauransu. Kuma yana da abubuwa dai masu yawa wanda ya shahara da su, ya shahara da daraja da matsayi, yana da alqab da yawa. Daga cikin alqab ɗinsa akwai wannan ɗin Sultanul Ulama, sannan akwai Izzuddin, akwai kuma wasu sukan faɗi ikhtisaran su ce Al-Izz. Sannan yana da lakabi mai suna Ba'i'ul Umara, Ba'i'ul Umara ko kuma Ba'i'ul Salatin, wato wanda ya mai sayar da sarakuna. Wannan kisan wannan suna ya samu asali ne daga sanda Al-Mamalik suka ƙwace daular Misra, suka zama su ne ke mallakan daular Misra da Sham da Mawara a gaba ɗaya. Sai ya zama, sai ya ce to ai bayan ya yi tunani, ya nazari, sai ya ga ai Mamalik ne, wato bayi ne, ya za a yi bawa ya zama shugaba? Sai bayan da za a yi bawa ya zama shugaba, saboda haka wato a tsari na addinin Musulunci, tun da shi kanshi ba zai iya mallaka ba, ballantana ya mallaki lamarin wasu al'umman musulmi ko wasu al'umma gaba ɗaya, ba zai yiwu ba. Saboda haka sai ya ce mafita kawai shine su yarda a saye su daga baitul mali na musulmi, sai a yantar da su, sai su ci gaba da shugabancinsu. Kuma hakan nan suka yi, domin shine kaɗai mafitansu. In ba haka ba, zai ce ya yi naƙadin bai'ansa, wanda kuma naƙadin bai'ansa na nufin cewa naƙadin bai'an al'umma ne gaba ɗaya. Domin shi kamar yadda yake ya sayar da su ɗin nan, kuma shi yake ɗaura salatin da yawa, shi yake sauke su. Mun san alaƙan shi da waɗannan su Qutuz al-Malik ko Sultan Qutuz da Abdulaziz, da dai wasu daga cikin wayannan tun daga daular Ayyubiya har zuwa na Mamalik ɗin. So littafin sa Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam littafi ne mujalladi ɗaya, ɗan ƙarami, alhamdulillah yana nan. Littafin ba wani, wato yana dai da muhimmanci ne, ba wani girma yake da shi ba, amma yana da muhimmanci. Kuma littafin nasa shi ba yayi ne don ya yi magana akan qawaid al-fiqhiyya ba. In fact, littafin shi kan shi gaba ɗayan shi ma magana ne akan ka'ida guda ɗaya, shine jalbul masalih wa dar'ul mafasid, ko kuma dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih, wato kawar da sharri Yana gaba akan nemo alkhairi. Wato sai an kawar da sharri tukuna, sannan za a tunanin ma ya za a nemo alkhairi. Wannan littafin nasa gaba ɗaya magana ne akan maslahan ɗan adam da yanda musulunci ya kula da maslahan ɗan adam ɗin nan. Yana daga cikin littafi waɗanda suka yi magana akan asrar na shari'ar musulunci, irinsa irin littafin nan na al-Muwafaqat na al-Imam Shatibi, irinsa irin littafin nan na Shah Waliyullah Dihilwi, wato Hujjatullah al-Baligha, to da irinsu. Akwai littattafai wanda suka yi magana akan asrar na shari'a, wannan na daga ciki, ko in ce yana daga farko farko ma. Kuma wannan littafin shine farko a cikin wannan fanni a wajen malaman Shafi'iyya, kafin shi ba a samu wanda ya yi ba. So littafin nasa, kamar yadda na faɗi, ainihi babi ne, littafi ne na farko a ɓangaren a wajen malaman Shafi'iyya akan wannan fannin, kamar yadda yake kuma littafi ne na farko a cikin magana, ko in ce na farko farko a cikin magana na maqasid shari'a. Yana daga cikin littattafai da suka assala maqasid shari'a, wanda Imam Shatibi ya zo ya gina a kansa, wanda At-Tahir ibn Ashur da sauran malamai suka zo suka dinga ginawa a kai. Saboda haka littafin ya tattara abubuwa da yawa. Akwai wajahinsa na fiqhu, akwai wajahinsa na qawaid fiqhiyya, akwai wajahinsa na maqasid shari'a. Daga cikin za mu dan karanta wasu misalai daga cikin wannan littafi. Daga ciki akwai inda yake cewa al-aslu an tazula al-ahkamu bi zawali ilaliha. Yace asali shine hukunce hukunce su riƙa gushewa da gushewan ilal ɗinsu. In aka ce ilal, jami'in illa ake nufi. Illa a wajen malaman usulul fiqh suna nufi da shi wato dalilin yin hukunci, dalilin samuwar hukunci ko wani dalili. Wato illa na da faɗi, yana da wahalan sha'ani, dirasa yana da alaka da, wato yana da wahalan sha'ani bayaninsa. In ba mutakhassis ba, bayaninsa sai dai a yi sama-sama. Saboda haka mu ma za mu yi sama-sama ɗin. Abin da ake nufi da illa shine dalili da shari'a ko kuma wata sifa da shari'a ta kalla ta tabbatar da wata hukunci. So ya ce wannan illan, wato kaman a ce al-iskar, wato maye a cikin giya, to shine illan da shari'a ta kalla ta haramta giya. So shine ya ce ka'idansa al-aslu an tazula al-ahkam bi zawali ilaliha. Asali shine idan aka rasa illa, ya zama an rasa hukuncin shi kanshi. In aka rasa dalilin hukunci, ya kamata a rasa hukuncin shi ma kansa. Wato a taƙaice zaka ce in aka ce to giya haramun ne, to an haramta shi ne saboda maye da yake sawa. To idan da mayen zai tafi fa, ya zama ya daina ba da maye, ya ce to asali shine giyan ya tashi a giya, ya tashi akan haramcinsa. Kuma haka ne, haka yake a wajen malamai duka, cewan giya yana intibab, yana in aka cakuɗa shi to akan ba shi wani lokaci domin ya ƙara naka, ya nuna sosai ba tare da an ƙara masa komai ba, a bar shi da kansa shi kaɗai ya ta jiƙuwa, ya ta jiƙuwa. In ya gama jiƙuwa, ya yi wannan tsauri ɗin, ya yi tsami sosai, to shine lokacin zai zama giya, lokacin ne kuma zai haramta. Kafin nan ba giya ba ne, saboda haka yana cikin halasci. Bayan nan yana yin takhallul, yana warwarewa, kamar ya tashi ya zama duk ƙarfinsa da tsaurinsa da tsaminsa da sa maye ɗin duka ya watse, ya zama babu shi. To a wannan yanayin shi ma giyan ya tashi a giya kuma ya tashi akan haramcinsa. So shine maganar da yake yi a wannan abin nan ɗin. Duk da wannan bayanin duk da nake na giya yana da alaƙa da yanda ake yin sa ne a da, ba a yanzu ba. Ba mu san yanzu ya suke yin sa ba. Dama karanta muke yi kawai. Ya ce daga cikin wasu abubuwa ƙawa'id da ya kawo akwai la yasqutul maisur bil ma'sur. La yasqutul maisur bil ma'sur. Abin da mutum zai iya ba zai taɓa sauka a kansa ba saboda kawai an haɗa shi da abin da yake ba zai iya ba. Wato in aka baka aiki mai wahala, aka ce maka misali, aka ce maka ka yi azumin shekara 5 a jere, to a nan za ka ga cewa wannan abin abu ne wanda ba za ka iya ba. To amma baya nufin cewa shikenan tunda ba za ka iya ba kawai ka kame hannunka ka ma daina gwadawa ko kai abu. A'a, dole ne kai abin da za ka iya ɗin, ka fara ka gani, sanda ka gaza sai ka haƙura da abin da inda ka gaza a ɗan wajen ɗin. Ya ce a cikin wata ka'idan ma ya ce kullu tasarrufin jarra fasadan aw dafa'a salahan fa huwa manhiyun anhu. Ya ce kowane tasarrufi, kowane aiki da ɗan adam zai yi wanda zai iya ya jawo matsala, ya jawo matsala, kuma in aka ce matsala ana nufin matsala amma ne, wato matsala gamammiya ga kowa, ba wai ga mutum ɗaya ba.
Au dafa'a salahan, ko kuma ya zama ya tunkuɗe, ya hana wani sharri, ya hana wani alkhairi zuwa, to wannan abin an hana shi, wa huwa manhiyun anhu. Wannan misalai uku kenan daga cikin wannan littafi na Qawaid al-Anam fi Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam. Littafi na biyu shine Al-Ashbah wan Nazair na Ibn al-Wakil. Ibn al-Wakil shi ma daga cikin manyan-manyan malaman Shafi'iyya ne, wanda ya shahara da sunan Salahuddin, ay Sadruddin afwan. Al-Imam Ibn al-Wakil al-Shafi'i yana da littafinsa Al-Ashbah wan Nazair, wanda kuma shine littafi na farko wanda aka yi mai lakabi da wannan suna. Wanda aka yi masa lakabi da wannan suna, wato Al-Ashbah wan Nazair. Bayan shi ne aka dinga samun wasu suka zo suka dinga rubuta littattafai da wannan suna, irin su Ibn al-Mulaqqin, irin su Tajuddin Subki, irin su al-Imam Suyuti da sauran malamai. Shi wannan littafin nasa shi ma ya kawo wasu qawaid ne na fiqh a ciki akan wannan tsarin dai da muke magana akai. Za mu ga kila mu ɗan ɗauki misali ɗaya ko biyu shi ma daga ciki. A ciki akwai inda ya ce ma aujaba al-amrayn bi khususihi la yujibu ahwanahuma li umumihi. Ma aujaba a'zama al-amrayn bi khususihi la yujibu ahwanahuma li umumihi. Wato idan ya zama misali dai kawai a taƙaice shine misali an hana zina bi khususihi, an hana shi, shi akan kansa haramun ne. To wanda kuma yayi yana da haddi ne a kansa. To wanda kuma yayi wasa da ajnabiyarsa shi ma haramun ne, an sani, ya taɓe ta, ya yi mulamasa, haramun ne. To shi kuma hukuncinsa menene? Hukuncinsa shine ta'zir, shine a ladabtar da shi, a tsoratar da shi. To idan mutum yayi wannan kaɗai, wato wasa ɗin kaɗai ba tare da ya kai ga zina ba, za a yi masa ta'zir ne. To idan ya zo ya yi zina fa tare da wannan ƙaramin hukunci, wancan wanda ake yawa zama a yi ta'zir, wato ya yi mulamasa ɗin, ya yi wannan wasan da ajnabiyansa, sannan kuma ya kai shi zuwa ga yin zina ɗin. To wannan baya nufin cewa za a yi masa haddi sannan za a yi masa ta'zir sannan a yi masa haddi. A in aka yi mafi girman a cikin abin, aka yi masa hukuncinsa, shi kenan. Kamar dai wasu ƙawa'idin suna iya shiga cikin wannan, wato kamar misali wanda ya zama ya wajaba a yi masa kisa, haddi na kisa da kuma ta'zir, an san cewa kisan ya wadata, ko kisa da bulala da sauransu. Wannan daga cikin abin da muka ɗauka kenan daga wannan littafi na Alauddin, Salahuddin, Sadruddin. Sannan littafi na gaba shine Al-Majmu' al-Mudhhab fi Qawaid al-Madhhab li Salahuddin, wato Al-Majmu' al-Mudhhab fi Qawaid al-Madhhab, Salahuddin al-Ala'i, wato Khalil ibn Kaikaldi, wanda ya rubuta wannan littafin Al-Majmu' al-Mudhhab. Al-Majmu' al-Mudhhab shi ma ɗaya daga cikin wasu manya-manyan littafai ne da aka rubuta ma a karnin thamin, wanda ana cewa daga cikin manya-manyan littafai da aka amfana da su kenan, duk da yake yana daga cikin littafan da kuma ba su yaɗu ba. Mun ji maganganu a kansu ne kawai, amma ba mu same su ba. An ce akwai su ɗin amma ba a buga ba, ba abin nan ba. Wato an samu inda suka yi shuru na littafi, wa'inda suka yi ikhtisar na littafin. Wayannan ikhtisaratin da aka yi din su ne suka iso zuwa gare mu sosai sosai, har aka gane asrarin da ke cikin wayannan littafin, dan akwai mafi yawan malumatan da ke cikin littafin. So wannan littafin shi ma akan qawaid ne na qawaid fiqhiyya ne na wannan mazhaba, na mazhaba na Shafi'iyya. Daga cikin abin da za mu iya ɗauka a cikin littafin shine akwai wannan ka'idan, ya ce idza ijtama'a hazrun wa ibahatun, idza ijtama'a hazrun wa ibahatun ghulliba janibul hazri. Idan aka sami hani, haramci da halasci, to ana rinjayar da janibin haramci. Wannan ka'idan mun karanta ta a baya da wani ta'birin daban. Wato abin da suke nufi a taƙaice shine duk sanda ya zama akwai wani janibi ya haramta, wani janibi ya halasta, wato wani janibi ya zo halascinsa ya bayyana, wani janibi kuma haramcin abin ya zo a bayyana shi ma, to ana gallabar da, wato ana rinjayar da janibin haramci saboda tsantseni. Misalinsa kaman aljamu bainal ukhtayn. Bai halasta mutum ya aura mata da ita da 'yar uwanta ya haɗa su a gida ɗaya ba, ma'ana ya aure su a lokaci ɗaya ba, yana auren ya yana auren kanwa ba. Wannan bai halasta ba.
Wannan kuma aya ce ta tabbatar mana wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salaf. Amma akwai kuma wani case din, shine mutum yana iya mallakan bayi, bayin nan kuma za su iya zama 'yan uwan juna. To shin ya halasta ya mallaki ya da kanwa kuma ya sadaka da su duka su biyu? A nan in ka kalli ayar da take cewa illa ma malakat aymanukum, wato sai abin da Allah ya mallaka muku, wannan yana nufin ya halamta masa komai da komai. Ya halasta masa in dai malakat aymanuhu, wato ya saya, ya mallaka ne ta hanyar saya ko ta hanyar kowane hanya ma ke iya mallakan bayi. To a nan Allah ya halasta masa wayannan duka abin da ya mallaka ɗin nan. To kaga halasta wannan bai ce banda yan uwa ba. Wancan ayar kuma ta ce kada a aure yan uwa. Saboda haka wayannan abubuwan guda biyu za a iya cewa babu contradiction a ciki. Wancan ana maganan hara'ir ne, wato ya'a, wannan kuma ana maganan bayi ne haka. To a nan sai suka ce ai akwai tahrim, akwai tahlil kenan ta wasu ɓarayi. To a nan irin yanayin nan aka ce za a gabatar da janibin haramci. Wannan za mu iya tsayawa a nan. Karatu na gaba insha Allah za mu karasa abin da ya rage na cikin littattafan da za mu samu na malaman Shafi'iyya, saboda su a cikin sun ɗan yi rubutu fiye da sauran mazahib akan alqawaid al-fiqhiyya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-ali al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.